Ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya yau nan wanda in dai baka san su ba to kana ruwa tsilli tsilli. Na farko, ran 'yan Najeriya da yawa ya ɓaci fa biyo bayan da kotu ke cin yankewa direban Anthony Joshua ɗaurin rai da rai ko kuma in ce ɗaurin kisa. Domin suna ganin da cewa fa laifin shi kawai saboda bai mutu ba, ya tuƙo mota Allah ya an yi hatsari kuma amma shi ake so a kama da laifi. A kotu ko ana tuhumar sa laifuka guda biyu: laifin overspeeding, tuƙin ganganci da kuma tuƙi babu lasisi. Sai na gaba, a halin yanzu fa kotu ta bada belin tsohon ministan shari'a wato Malami, kuma ta bada umarni da ƙwace kadarar shi na wucin gadi har sai ya an gama bincike. An bada belin shi a naira miliyan 500, kuma sannan bugu da ƙari an saka shari'arsa ta ƙarshe, ko an saka jin shari'a shi 20 ga watan January ɗin nan. A halin yanzu ra'ayin 'yan Najeriya da yawa ya bambanta akan shi, wasu na ganin da cewa abin da aka masa an yi daidai, wasu kuma na ganin da cewa fa a'a, wannan siyasa ce saboda ya koma APC. Domin zarge-zargen suna kan shi tun da can ba a yi magana ba sai da ya tashi ya koma APC. Amma dai me kuke gani, kuna ganin da cewa siyasa ce ko ba siyasa ba ce? Sai kuma Alhaji Atiku Abubakar a inda yake cewa kiraye-kirayen da ke cewa fa ya janye takara fa kamar cin amanar Najeriya ne. Domin idan ba ku manta ba ya koma ADC. Peter Obi ya koma ADC. Kuma Peter Obi ya ce shi fa ba zai yi kowa mataimakin shugaban ƙasa ba. Shi kuma Atiku Abubakar yanzu ya ce fa cewa magana da ake cewa fa ya janye takara fa kamar cin amanar Najeriya. Muna so mu ga da wani rikicin zai balle a ADC. Shi kuma ta ɓangaren a Kano fa, Injiniya Rabiu Kwankwaso fa cewa yake fa so yake yana neman takara, shi dai yana neman a bashi shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban ƙasa ne. Shi ma dai mun zuba ido mu ga ikon Allah. Sai kuma can sama, jirgin ruwan nan mai hada-hadan mai fa, ƙasar Amerika ta ƙwace jirgin man ƙasar Rasha wanda ya tada kura da yawa, da ƙasar Amerika ta ce fa idan wannan ne zai sa a fara yaƙin duniya na uku fa sai dai a fara, sai ta ƙwace wannan tankan man fetur din. To abin da ya sa fa 'yan Najeriya fa, na ga wasu 'yan wancan ɓangaren fa suna kira da cewa fa da ma Najeriya aka zo a ƙwace wa man fetur. Idan ba ku manta ba, ai ƙasar Amerika ta ƙwace wa ƙasar Venezuela ta tattalin arzikin, ta ce fa sai ta raba da ƙasar Venezuela biyo bayan da Donald Trump ya kama shugaban ƙasar Venezuela ya kulle shi. To na ga wasu 'yan Najeriya na fatar cewa da ma Najeriya aka yi haka. Wanda a ƙaramin tunanin suna ganin da cewa fa kamar Donald Trump wai san Najeriya ce kuma san Venezuela yake da ya musu haka. To dai kada Jakon Nisa, a cikin wannan labarin da na baku ne kuke ganin yafi burge ku, ne kuke ganin yafi muhimmanci? Mu haɗe a kuma sashen Allah samu dace.